Ya tashi lafiya. Allah sa taro ya tashi lafiya. Aibi.
Mu Isa Usaini ya zo. Isa Usaini.
0158.
Isa Usaini.
0158.
Ba ni kati na ba.
0111.
Ba ni kati na mana.
Ba shi kati. Isa Usaini. Ibrahim Sa'idu. Ibrahim Sa'idu. Bala Usman.
Akwai wani Isa Usaini.
Na zaɓe.
Adamu Ahmad.
Ai.
Mama na da
Sai na duba numa.
Ba da nan ba sa bai Ibrahim.
Wanda aka yi wani ne. Muna muku barka da zuwa a madadin iyayen ƙungiya gaba ɗaya. Kuma a halin yanzu mun tantance jama'a, an tantance da yawa. Don kar a ɓata lokaci, mun ga za mu kasa abin kashi biyu. Kashi ɗaya za su yi layi ta jikin wannan rumfan wanda aka tantance da katinsu a hannu. Za su yi layi sai su tsaya jikin, za su bi daidai har jikin ƙofa. Wanda yake da katin shi a hannu yana zuwa bakin ƙofa, idan ya nuna katin shi zai shiga, za a yage ballot paper a bashi ya kaɗa ƙuri'a. Amma ba za a yi waɗannan abubuwa ba duka. Kowane ɗan takara a nan yana da agent ɗin shi. Agent ɗin zai shiga cikin ɗakin nan ya je ya samu wuri ya zauna. Duk abin da za a yi a idonsu za a yi. Kowa, duk kowane ɗan takara yana da agent ɗin shi. Saboda haka wanda aka ba kati na agent na ɗan takara zai zo bakin gate yanzu, za mu shiga da shi cikin ɗaki, zai samu wuri ya zauna. Su kuma wanda ba a tantance su ba za su ci gaba da su. Adamu Jeje za su tsaya a nan, za su ci gaba tantance dukkan wanda bai da kati a hannun shi. Da ya karɓi kati sai ya je ya bi layi ya bi ya zo ya jefa ƙuri'a. Abinda don mu ga mun saving lokaci, saboda ga yanayi na ruwa, mu ga yana za mu yi a yi abin a gama cikin ƙoƙarin abin nan lokaci. So mun gode, Allah ya ba mu nasara.
Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, dukkan mun san muna yin zaɓe.
Allah ɗan yi shiru, a ɗan yi shiru.
Muna yin zaɓe kusan duk shekara lokacin zaɓe in ya zo, kuma kun san yadda ake zaɓe na ballot paper ko? Kun ga ɗan wannan gida-gidan, ko yaya ka dangwala yatsanka, ko wannan ƙaramin yatsan ka ɗan dangwala, Ka tabbata dai kawai ka dangwala a cikin gidan nan.
Ƙaramin yatsa haka.
Kada mutum ya amfani da wannan ya zo ya dangwala ya raba biyu. Idan ka raba biyu haka, ka gani ya shiga nan, ya shiga nan, za a cancelling wannan. Ko ɗan yatsanka ko ya ne ka ɗan dangwala kawai, ka ɗan dangwala ka sa a nan kawai a tsakiya, shine mafi alkhairi. Amma idan ka yi amfani da wannan thumbprint ɗinka ka sa ya hau layi biyu, layi uku, ka ga wannan ballot paper ɗin ta mutu kenan.
Ba za a irga da ita ba. So muna so ku gane haka. Wanda kuma bai gane ba yana da daman ya magana, ya tambaya, a nuna mishi idan ka zo zaɓe. Wannan abu ne mai sauƙi. Eh to, a nan wajen dai na ga
Su 19 ne.
To 19 ko?
Eh.
Akwai chairman guda biyu, akwai treasurer guda uku ko?
Karanta sunayen.
Okay.
Wanda suka tsaya takarar camomi akwai Abdulrazak Ibrahim AAOL, akwai Danjuma Usman mai gidan bidiyo, wanda suka tsaya takarar camomi a chairman kenan. Akwai treasurers shine akwai Awal Abdullahi Yan Kwashe, sai Hajiya Hindati Aliyu Yawuri, sai Suleiman Ai Salis Kalgo Dam. Sannan sai PRO akwai Sani Muhammad Achifasi, sai Hashimu Adamu. PRO 2 Yusuf Gambo Turunku, Sani Labiru Menesibi. Sai woman leader Uwale Sabon Kawo, Maman Suraya Mando. Sai assistant woman leader Balaraba Abdullahi, Fauziya Adamu. Sannan sai welfare officer akwai Ibrahim Abdullahi Jaman, sai Mansur Nasir Baban Sadiq Kwaru. Sai discipline Abdullahi Aliyu Lere, akwai Abdullahi A. Dahiru. Sai auditor Musa Abdullahi Zidan, akwai Alhassan Umar Tata. Waɗannan su ne 'yan takara wadda akwai 'yan takarar da sun sai fom, babu wani ɗan takara tare da su, sun ci babu hamayya, babu wani ɗan takarar da ya sai fom tare da su. Waɗannan da kuka ji sunayensu sun sai mutum ɗaya ko biyu ko uku suka sai fom, sun wuce mutum ɗaya kenan. Yawwa.
Alaikum salam.
Za mu so ka gabatar da kanka a wannan taro.
Sunana Bashir Murtala, wanda aka sani da Maza Wajen Riga Cikin, kuma ni ne chairman na gudanar da zaɓe na wannan makin na makira waya na jihar Kaduna baki da.
To zuwa wannan lokaci mun ga an gama kusan tantance, an gama tantance waɗanda za su yi zaɓen. An gama, an kammala?
Ya ba kammala ba. Dalili shine saboda kasan an ajiye mutane tun ɗazu. To sai muka fahimta da wani dama waɗanda aka tantance su tun da an kira list biyu, ya zamo waɗanda aka ba su wannan form ɗin na indicating cewa in ka zo shi zaka indicate a baka ballot paper ka gudanar da zaɓe, sai ya zamo su wanda suke tantancewa za su kasance a waje su ci gaba da tantancewa, su kuma wannan suna shigowa suna zaɓe. Yanzu agent muke so su shigo na kowane ɗan takara, ya zo ya samu wuri ya zauna. Ga akwatuna nan kamar yadda kuka gani, kowa in ya je voting zai daga ya aji, tunda abin dangulawa ne, sai ka daga akwati sai ka saka shi ke da suka fita kare ka gama zaɓen ka. Tunda already dama yan takarar nan kamar yadda ka gani shi wannan ballot paper kusa yan takarar gaba ɗaya suna jikin ballot paper kwa ɗaya. Da ka gama kawai shi kenan zaka aje, an gama da kai, zaka iya tafiya gida ma da su an sallame ka. Tunda ka da agent ɗayan su ne za su ga sakamakon abin da kai ka samu a matsayin wakili. Wannan kawai shine.
Tsarin da kuka bi, kana ganin a daidai lokacin da gama wannan zaɓen a take za a faɗi wanda ya lashe wannan zaɓe?
Eh, dama ai shi wannan dama shine the best abin da ya kamata kenan. Ya zama tunda kowa yana da wakili a cikin nan, abin da aka kidaya akwai certificate ma wanda muka bugo a take, wanda yake mai batin barista shi da karan kanshi, wanda zai zo shi zai rantsar da su a take, ya zama mun ba mika musu certificate din a matsayin cewa su ne wanda Allah ya ba nasara akan zaɓen nan. Wannan shine kawai abin da zai kawo mafita game da wannan abin da muka tsara.
Muna godiya.
Kowanne wanda bai gane ba, in ya zo ya ce yana so ya zaɓi wani, ba maganin wani boye-boye. In mutum ya zo ya ce ina so ya zaɓi wani, za a nuna mishi inda wani yake zaɓa. Ina fata ba yawa.
Chairman.
Ya ɗauka na ƙarshe wannan.
Sai daga inda nake
Dangwala. A wajen chairman gashi wajen layuka biyun nan, sai za ka zaɓi ɗaya a ciki.
To wanda bai iya karanta suna ba ya zai?
Za a gaya mishi.
Sai a karanta mana.
Wannan chairman ne Abdulrazak AAOL, wannan dan Jiwo mai gidan bidiyo, su ne chairmomi. Treasurer wannan sauran.
Wannan ba shi.
An cire mutum ɗaya?
Eh.
To yanzu secret ballot ne ko open ballot?
Ka yi a nan.
Shi ne secret ne ko open?
Secret ne, amma ka yi a nan.
Eh, na sani. To in secret ba za a bani guba in ya gura.
Ai, ba na karanta wani ba, kana magana.
Ya gana ɗaukan hoto ne.
Security wise. Asali ni kowa ido.
Amma bari shi ka kada kura. Normal Suleiman ya service. Eh, kowane roba.
Wajen folding ɗin nan sai ku yi kun folding ɗin ba.
A'a, ni wajen sawa din ne ma.
To ka gani ko? Abin da
Me yasa ba za a yi using biro ba?
Na ce za a iya sa biro ma tikin haka.
Eh, yawa.
Gaskiya wani
Gaskiya.
Gashi. Kai ba yajin dole za a yi maka cire wancan ɗin.
Sakatare. A ni nike kira ina to kwamitina ko yara suna neman aikata.
Tana iya ma agent magana ya nuna mata agent ɗin da ta yarda da shi, sai ta kira shi, sai nuna mata agent ɗin da ya yarda da shi, ya nuna mai waɗanda zai zaɓa. Duka sun amince da wannan. Suna sauri a gama ba mu ga don a gama.
Wai ai ya kamata a ce sai sun kada ce. Bari je in kawo maka agent. Naka na musamman.
Yayi haka, yayi haka.
Ka san wannan? Zan shi wa? Ka san wannan?
Sunan malam.
Assalamu alaikum. Sunana Yahaya mai gyaran firij Gwari Bus Stop.
To Malam Yahaya, ka kada ƙuri'anka?
To alhamdulillah, ina gabde da kadawa yanzu nan insha Allah.
To ya kake ganin wannan tsari da aka yi na wannan zaɓe?
Ka ai al'amarin yadda aka tsara abin, magana gaskiya an yi amfani da ilimi da hikima da kuma gogewa a ciki. Saboda yadda abin ke tafiya, ko da an gama, duk ɓangaren da ya samu nasara, ban tunanin akwai wani ɓangare da zai ce yana da korafi, saboda yadda abin ke tafiya cikin tsari. Sannan kuma haɗi da ga manyan mutane wadda aka gayyace su, iyayen ƙungiya da sauran saka, to duka a idansa ake wani al'amari. To shi yasa gaskiya muke ganin abin alhamdulillahi komai yana tafiya daidai.
A matsayinka na ɗaya daga cikin tsofaffin makira waya, wani shawarwari zaka ba wayanda Allah ba nasarar cin wannan zaɓe?
To babban al'amari dai na farko dai shine a haɗin kan jama'a. Bukatar mu shine duk wanda ya samu nasara ya yi ƙoƙarin haɗa duk wani kan ɗan ƙungiya. Kar a ce a'a wannan daban ne, wannan daban ne, ba ma bukatan haka. Shi yasa muka zo mu yi zaɓe. Sannan abu na biyu kuma, akwai manyan makira waya suna da yawa wanda ba sai na lissafo sunansu ba, su ma dole ya kamata a nemo su su zo su ba da gudumawansu a tafi tare, ya zama dai gaba ɗaya jihar Kaduna abin ana tafiya da yawu ɗaya. Wannan shine bukatanmu.
Masha Allah. Mu ji cikakken sunanka daga bakinka.
Eh, lalle kana magana da Hassan Gurgu, bakanike Kujama.
To Malam Hassan, kana ɗaya daga cikin wanda suka yi zaɓe, a ka riga ka yi zaɓe?
Na riga na yi zaɓe.
To a matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar makira waya, yaya kake ganin yadda zaɓen take kasancewa?
Gaskiya zaɓen nan ya yi almashi, domin duka waɗansu abubuwan da muke tunani ko da wani abu zai faru to kuma da bai faru ba, kuma yana daidai duka wani abubuwan da aka ce ana so, Da wannan dan zaɓe da wannan ma dan zaɓe, ba za ka gane wani wane ne wannan ba, wane ne wannan. Duka ga abin ya zama daidai, ba wani wanda yake jin haushin wani, ba kuma wani wanda yake cewa a'a yake korafi da wani. Duka al'amarin ya taru ya zama daidai, ba wani matsala, ba komai. To na kuma gode, sai an jima, Allah ya saka da alheri.
Ya sunanka?
Sunana Abdullahi.
Na?
Sunana Abdullahi.
Malam Abdullahi, ka yi zaɓe?
Eh, na yi zaɓe.
To a matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙungiya na makira waya, yaya kake ganin yadda zaɓen take kasancewa yau?
A gaskiya yanzu zaɓe yana tafiya daidai yadda ya kamata, ba wani matsala. Kowa hankalin shi kwance yake zaɓen shi da dangwala ya je tafa kaya.
Akwai shawarwari da zaka ba waɗanda suka samu nasara a cikin wannan zaɓe?
Eh, shawara guda ɗaya ne zuwa biyu. Ɗaya shine shawaran da zan ba su. Dukanmu dai gaba ɗayan mu 'yan ƙungiya ne. To shawaran da zan ba wanda suka ci Allah ya ba su, a runguma kowa da kowa, da wanda ya fito da takara da wanda bai fito ba, a zama ɗaya, ya maɗaurin ki ɗaya, a koma a ci gaba da al'amura yadda suke da.
Cikakken sunanki daga bakin ki mai albarka.
To sunana Hassana Muhammad Usman daga Badarawa.
To Malama Hassana, a matsayin ki na ɗaya daga cikin masu kiran waya, a yau aka gudanar da zaɓe na wato shugabannin wannan ƙungiya naku na makira waya. Yaya kike ganin yanayin yadda zaɓen take kasancewa?
To gaskiya komai yana tafiya cikin godiyar Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dan ba mu taɓa tunanin ma abin zai tafi haka ba, amma gashi cikin hukuncin Allah, ka san da yake Allah alhakimu ne, kuma yana tafiya gaskiya cikin kwanciyar hankali, ba wani damuwa, ba wani abu nan, kowa yana cikin nishaɗi.
To duk da cewa wannan shine karon farko da aka fara gudanar da irin wannan zaɓen karara a bainar jama'a, wani shawara zaki iya ba waɗanda suka ci wannan zaɓen?
To shawarar dai da zan ba su, abu ne na farko shine su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri, sannan kuma Wa'inda suka ci, ka san dole sai ka yi haƙuri, sannan za ka jawo wa'inda suka rasa, sannan ku tafi tare.
suka rasa kenan?
Ku cire wannan ɓangaranci, wannan bai ci ba, wannan ba ci ba, ko kuma wannan bai zaɓe ni ba. A'a, dan Allah a yi haƙuri, a gudu tare, a tsira tare. Me ake ci a gudu tare? Gaba ɗaya a jawo mutane a haɗu, dan Allah a rufa ma juna asiri, saboda wannan ba ƙungiya bace ba da za wai ba siyasa ba ne za a ci wai wannan waye da sauransu, a zo a dinga tashin hankali. Dan Allah a yi haƙuri, a mutu ta a gudu tare, a tsira tare.
Sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana maman kafafen watsa labarai Hajiya Zaituna Maman Biyu, unguwar Rimi Ja'ar.
Hajiya Zaituna, duk da cewa kina ɗaya daga cikin mai kiran waya, amma na hango ki a gefe, ba a yi zaɓen ba ne?
Eh to gaskiya ban so da wuri ba, ban halarci gurin da wuri ba. Na zo a makare. Yawwa.
To maman masu kiran waya, bayan kin zo, ya ake gani yadda ake gudanar da wannan zaɓen?
Eh to zaɓe lafiya lau, ka san ka zo ka samu al'umma cikin kwanciyar hankali, to zaka ce komai lafiya lau. Insha Allahu a gani na da yadda nake ganin lamuran abin da ke kaiwa da dawowa lafiya lau zaɓe. Insha Allahu Allah kuma ya ba mai rabo sa'a. Masha Allah.
Bari mu ji sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Abu Shaban Nasarawa.
Abu Shaban Nasarawa, a matsayinka na ɗaya daga cikin tsofaffin wato masu kiran waya a kafar sadarwa na DIT, a matsayinka na tsofaffin masu kiran waya, gashi a yau Allah subhanahu wataala ya nuna mana ranar da ake gudanar da zaɓe na wato masu kiran waya. Yaya ka yi zaɓen?
Alhamdulillah, na yi zaɓe, yanzu nan na je na dangwala na fito kenan.
To ya kake ganin yanayin yadda zaɓen ke?
Abin da ya gwanin ban sha'awa gaskiya, saboda abin yadda aka nuna, an nuna tarayya kuma da aiki da hankali da ilimi. Hakan kuma ya tabbatar da cewa abin da mabuga waya ke gaya ma duniya su ma suna aiki da shi. Kaga dai ga mutane na har yanzu haka ana nan ana zaɓe. Abin gwanin ban sha'awa, ni ma kaina da na je na shiga cikin ɗakin zaɓen aka bani ballot paper ɗina, na ware gefe na laɓe, na zaɓi wanda zan zaɓa, na kuma kuɗin da ne na je na ajiye. To abin da ya gaskiya sai Allah san barka.
Akwai shawara da zaka ba wanda Allah ya ba nasara da kuma wanda ya rasa?
To shawarar da zan ba ma wanda ya rasa da kuma wanda ya samu shine a rungumi juna, a haɗa kai, a ci da ƙungiyar gaba. Wannan duka abubuwan da muke, kowa ya bar abin da yake yi ya zo gurin nan ba don komai ba, don ma ɗaukaka ƙungiyar. To kaga kuma kamar yadda aka yi tsarin wannan abun yanzu, misali duka ba wanda ban sani ba a cikin mabuga wayan nan, ba wanda bai sani ba. Kila aka ce zaɓen nan yar tike za a yi, ina wani na goye bayan wani, kaga wani koya ne in baka zaɓe shi ba sai ya ji babu Eh, babu daɗi.
daɗi. Yayi tsari kenan.
Amma yanzu ni yanzu haka wanda na zaɓa ba wanda ya sani, kuma babu wanda zai sani har ran da za su gama wannan mulkin nasu. To ni kiran da nake so in kenan, haɗa kai a ci da ƙungiyar gaba.
Suna malam.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Bello Amfani Communication daga Kawo.
Alhaji Bello, ka yi zaɓe?
Na yi zaɓe, alhamdulillah.
To ya kake ganin yadda zaɓen ke
To zaɓe gaskiya yana gudana cikin lumana, cikin shawa wallahi. Dan ni abin ya bani mamaki da a ce ma ita zaɓe na ƙasa ma haka za a yi shi, ai da mun ji daɗi alhamdulillah. Yadda muka yi tsari cikin da tsarin da aka yi a gaskiya ko hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta yi irin wannan tsarin da muka yi ba. To ai alhamdulillah abin da ake nema ya samu.
Akwai shawara da zaka ba waɗanda Allah ya ba nasara da wanda ya rasa?
Eh, gaskiya shawarar zan ba wanda ya rasa shi ɗauki haƙuri, ki ɗauki dangana, kuma kada dan ɗan tawariya. Ya taho a tafi tare, a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a ciyar da ƙungiya gaba. Shine shawara na ga wanda ya rasa. Shi kuma wanda ya ci zaɓe muna fatan abin da zai yi muna adalcin da na baya ba su yi muna ba, har muka koma baya muka janye muna muka zama 'yan tawari a cikin wannan ƙungiya. Ya jawo kowa da kowa, da tsohon mabugin waya da sabon mabugin waya, duka ya ɗauke su duka ɗaya, wanda duk abin alheri ya samu gare shi mishi murna, aka san haka ya mishi jaje, ya jawo kowa a tafi tare. Amma yadda aka abin da ya faru baya ba mu ji daɗi ba, kuma muna fatan na yanzu wannan gyara da muke so a yi ya zama gyara ne na musamman wanda za a tafi tare a haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi a ciyar da ƙungiya gaba. Shawara na ga wanda ta zaɓi.
Na Sayyadi Muttaka, Anguwar Rimi Bus Stop, Kaduna.
To Sayyadi Muttaka, ka halarci wurin wannan zaɓen, ka yi zaɓe?
Eh, na yi zaɓe.
Ya kake ganin yadda zaɓen
A zaɓe alhamdulillah yana tafiya kamar yadda aka tsara.
To wani shawara za ka ba masu nasara da masu da suka rasa?
To ni shawaran da zan ba waɗanda Allah ya ba nasara, su rungumi kowa su tafi da shi, a haɗa kan ƙungiya, kowa a zama guda ɗaya. Su kuma wanda ba su samu nasara ba, ina kiransu da su ɗauki ƙaddara, haka Allah ya ƙaddaro, su zo a haɗa kai a tafi tare a ci da wannan ƙungiya namu na makira waya na jihar Kaduna, a ci da ita gaba.
To mun gode. Bari mu ji sunanka daga bakin ka mai albarka.
To alhamdulillah, sunana Abdulrazak Ibrahim, amma an fi sani na da Baban Naja da Najib da Abubakar Saddiq AA Oil Angon Dosa Karaye Junction.
To Baban Naja, ga ka a wurin zaɓe na wato masu kiran waya na jihar Kaduna. Bari mu ji menene matsayinka a wurin wannan zaɓen?
To alhamdulillah, gaskiya ni ne dan takara, ina ɗaya daga cikin 'yan dan takarar ciyaman na wannan kujera na makira waya na jihar Kaduna.
Na'am. To ka yi zaɓe?
A ba riga na kai ga zan zaɓe ba gaskiya, amma dai ina jira a rage ne sannan in je in kada ƙuri'ata ni ma.
A matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan takarkarin nan, yaya kake ganin yadda ake gudanar da zaɓe?
To alhamdulillah, gaskiya zaɓe a yanda aka tsara zaɓen nan, alhamdulillah zaɓe yana tafiya cikin kwanciyar hankali, babu wata hayaniya a wurin. Kuma alhamdulillah mun gode ma Allah, kuma muna addu'a Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama shi lafiya.
Amin summa amin. To idan har ka samu nasara a wannan zaɓe da ake, menene ƙudurinka?
To alhamdulillah, gaskiya idan Allah Ubangiji ya sa na samu nasara a wannan zaɓe, babban ƙuduri na na farko ya zan in ga na haɗa kan 'yan ƙungiyar makera waya na jihar Kaduna. Akwai iyayenmu daga ciki, akwai yayyenmu, wanda duka ƙoƙarin da muke ya za a yi a dawo, domin da yawa akwai waɗanda fushi ne ƙila sun bar ƙungiyan. To amma yanzu alhamdulillah babban burina in ga na jawo hankalinsu duka mun dawo an tafi tare, inda ba mu iya ba su nuna mana inda sun da su sun fi mu gogewa a ciki. Babban ƙuduri na kenan a rayuwata in Allah ya so ya yarda.
To idan aka ce aka samu akasin haka, ya zama to ba kai ka lashe zaɓen wannan ba?
Idan kuma aka samu akasin haka wanda ba ni na ci zaɓe ba, abokin takara shine ci zaɓe, in Allah ya so ya yarda, yanda ne alƙawari aka bani takarda na ciki, na yi alƙawari zan mushi mubaya'a, zan bi shi a tafi tare bakin daidai gwargwado, shawarar ta kamata in bashi insha Allah zan yi ƙoƙari in bashi ita, kuma zan rungume tun a nan ma ni zan fara rungume shi in Allah ya so ya yarda, inda ban ci zaɓe ba insha Allah.
Ji sunanka daga bakin ka mai albarka.
To alhamdulillah, sunana Sharif Ɗaya Umar Kusfa Zaria.
Malam Sharif, ka yi tattaki inda ka ziyarci cikin garin Kaduna, inda a yau ƙungiyar makira waya na jihar Kaduna suke gudanar da zaɓen na shugabanci. Yaya kake ganin yadda ake gudanar da wannan zaɓe?
To alhamdulillah, gaskiya tsarin ya burge ni, ya ko bani sha'awa, nan da ma ne zaratan tsarin to ya ma wuce ma da tunani na gaskiya. Abin da dangama daga wurin tantancewa har zuwa wurin kada ƙuri'a.
To idan aka ce an sakamako ya fito, wani shawarwari zaka ba waɗanda suka samu da waɗanda suka rasa?
To shawara da zan ba na farko, wanda zan fara ba shawara wanda ya samu nasara, duk da duka sun samu nasara, duk da duk wanda ya tsaya takara ya samu nasara tunda aka ba shi dama ya takara, amma wanda ya zama shine na ɗaya, to shawara da zan ba shi guda ɗaya ne, kai ya ɗauka ya fi kowa ne. A'a, shi dai Allah ya ɗora ma wannan nauyi ne ya jawo ya harhaɗa kan shugaban da sauran wanda ba su samu nasara ba da kuma sauran wa'inda ma members gaba ɗaya. Jihar Kano local government 23, ƙananan hukumomi guda 255. To ba ƙanƙanin aiki ne a gaban su ba, murna za a taya su ba, shawara za a ci gaba su da yi musu addu'a. Su kuma wanda suka ba samu nasara a wannan zaɓen da aka yi ba a zahiri, amma a baɗini sun samu nasara tunda sun tsaya takara, to su yi haƙuri, gaba rana ne ma insha Allah, tunda dole dama dai mutum da zai kuma.
Alhamdulillah, muna musu fatan alkhairi. Allah ya ba su ikon yin jagoranci cikin adalci. Allah ya ba mu dogon zaman lafiya. Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya. Ku kuma kawai labaran da kuke ba mu dama, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan baicin ku da ba mu san mutane da yawa ba. Dalilin ku yasa don muka sadu nan, duk wanda muka haɗu nan dalilin kafin yaɗa labarai ne muka sadu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara mu ƙarfin gwiwa. Allah ya ba mu dogon zaman lafiya. Insha Allah.
Bari mu ji sunanki. Bari mu ji sunanki.
Sunana Hajiya Hindatu Yawuri daga Badarawa.
Hajiya Hindatu Yawuri, a matsayinki na ɗaya daga cikin 'yan takarkaru, me kike nema a wannan ƙungiya na mabuga waya?
To alhamdulillahi, ina neman ma'ajiyar ƙungiya, treasurer.
Treasurer ke.
Eh.
Masha Allah. To kin yi zaɓe?
Ban shiga zaɓe ba tukuna, amma dai zan shiga insha Allah, ina kan layi.
Ana haɗa kan 'yan zaɓe kenan.
A'a, ana haɗa kan 'yan zaɓe a ina?
To duba da cewa wannan zaɓe kusan shine karon farko da ƙungiyar mabuga waya suka yi zaɓe irin wannan a jihar Kaduna. Idan aka ce kin yi nasarar samun nasara, menene albishirinki? Idan kuma aka ce kin samu akasin hakan, ya menene kike ji?
To alhamdulillahi, sakamakon dai ina ɗaya daga cikin 'yan takara wannan lokacin, kuma alhamdulillah ina ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar nan. To yanzu kuma aka zo batun zaɓe, jama'a masu ƙaunana su suka sai min fom ɗin takara, suka ce kuma lallai sai na tsaya takara, kuma na ƙiya, na cije, na cije, amma suka fi.
Hafsat Muhammad Bello.
Malam Hafsa, ga ki a wurin zaɓe. Ke ma kina kiran waya ne?
Eh.
To kin yi zaɓe?
Na yi zaɓe.
Ya kike ganin yadda zaɓen ya kasance?
Kai, gaskiya zaɓen nan alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Na'am. To akwai shawara da zaki ba zaɓaɓɓu?
Shawaran da zan ba ma zaɓaɓɓu, duk wa'inda aka suka san an zaɓe su, su yi abu tsakani da Allah. Komai za su yi, su yi tsakani da Allah.
Ya sunanki?
Sunana Zainab Rigasa.
Zainab Rigasa, ga ki a wurin wannan zaɓen, kin yi zaɓe?
Eh, na yi zaɓe, alhamdulillah.
To ya kike ganin yadda zaɓen ke kama?
A gaskiya zaɓe ya tafi alhamdulillah, ba hatsaniya ba komai, mun gode ma Allah. Ana zaɓe cikin farin ciki, kowa dan bala ya fito.
To wani shawarwari zaki ba zaɓaɓɓu?
To shawarar da zan ba su, wanda ya ci, wanda bai ci ba ya ɗau haƙuri, tunda daga Allah ne. Su kuma waɗanda suka ci, Allah ya ba su ikon riƙe wannan mulki. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara musu wannan ƙwarin gwiwa ga baki ɗaya.
Cikakken sunanki daga bakinki mai albarka.
To gaskiya sunana Khadija Malali, wadda aka fi sani da garkuwar talakawan Najeriya.
To garkuwa, ga ki a wurin zaɓe na ƙungiyar mabuga waya na jihar Kaduna. Kin yi wannan zaɓen?
A'a, na yi zaɓe gaskiya.
To ya kike ganin yanayin yadda?
A gaskiya aiki na tafiya daidai.
Aiki na tafiya daidai.
Insha Allah.
To akwai shawarwarin da zaki ba waɗanda suka ci ko waɗanda suka rasa?
A shawara ta ɗaya da zan ba su, wanda suka ci, wanda ba su ci ba, dan Allah su taya waɗanda suka ci murna. Dama mulki Allah ke ba da shi. A taya su murna da addu'a, Allah ya ba su ikon riƙe gaskiya da amana. Shine duk wanda ya riƙe gaskiya da amana, insha Allah ko a wani hali zai ci gaba.
Mun gode.
Allah ya ba mu ikon ci gaba.
Amin.
Khadija Haruna Gwalolo.
To Khadija Haruna Gwalolo, ga ki a wurin wannan zaɓe na wato ƙungiyar mabuga waya na rashin jihar Kaduna. Kin yi zaɓe?
Eh, tabbas kan mun yi zaɓe.
To ya kike ganin yadda zaɓen ke wakana?
Zaɓe yana gudana lafiya ƙalau, yana tafiya daidai.
Masha Allah. To akwai shawarwarin da zaki ba su waɗannan 'yan takarkaru wanda Allah ya ba nasara da wanda ya rasa?
To wanda dai Allah ya bashi mulki, Allah ke badawa. Kuma haka wanda bai ci ba ƙila ba alkhairi ba ne ba. Su kuma wanda suka samu sai su yi ƙoƙarin yin adalci. Allah kuma ya taya su.
Wai me yasa sa sa. Yawwa. Jika jika. Kaka damu, kaka damu.
Kai ma kai da kamar yadda kuke gani ga ballot paper gaba ɗaya da aka kada ƙuri'a kai, za mu bi ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aka yi bayani. Duk wanda aka yi mistake a wajen, kamar misali nan column na chairman, idan aka sa duka guda biyu a wurin aka sa ɗigo-ɗigon nan, to wajen mukamin chairman na wannan ballot paper za mu yi cancel ɗin shi.
Ba za a ƙirga da shi ba.
Ba za a ƙirga da shi ba. To za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Zan kira kai, za ka rinka recording na chairman, za ka sa ina iso ka gama. To ina so zan kira sunayen kafin mu fara ba da abin nan. Kamar yadda muka sani cewa sunaye da muka zaɓi a kansu, na farko wa ke magana? Mai gidan bidiyo na chairman, kayan mutum na su ko? To sai treasurer, muna da sunaye mutum biyu. Waye zai ɗauki treasurer? Duka kusan daidai ne. A wannan ballot ɗin chairman muna da Abdulrazak AA Oil. Abdulrazak AA Oil a chairman. Sai treasurer muna da Awal Abdullahi Yan Kwashi. PRO Sani Achifasi. Sai PRO 2 Sani Labiru Mai Nasibi. Sai woman leader Maman Suraya. Sai assistant woman leader Fauziya Adamu. Sai welfare officer Mansur Baban Sadiq. Sannan sai auditor. To gaskiya auditor wannan kaga
Za mu kansu wannan. An dangwala amma ɗaya ya fi ɗaya Amma an yi mistake, an dangwala ɗaya, an dangwala a biyu.
girma.
So ɗaya ya dangwalu da kyau kuma ɗaya bai dangwala. Yawa, amma gashi nan kun gan shi, ɗaya babba ne, ɗaya ƙarami. Amma sai abin da kuka ce an taɓa ko? Mun yarda, kun ga wannan ya fi girma, wannan ƙarami ne, amma an taɓa su. Ya zaɓi mutum biyu duka. Za mu yi cancelling wannan. Barista, are we together?
PRO Sani Achifasi, PRO 2 Sani Labiru Mai Nasibi, woman leader Maman Suraya Mando, assistant woman leader Fauziya Adamu, welfare Mansur Baban Sadiq, treasurer Hajiya Hindatu Aliyu Yawuri, PRO Sani, woman leader Maman Suraya Mando, welfare officer. Ka gani? To a dala muna roƙon ku a yi shiru dala. Mu iyayen ƙungiya Da kwamitin zaɓe na wannan ƙungiya na makira waya da ke jihar Kaduna, muna godiya ƙwarai da gaske ga 'yan ƙungiya da suka ba mu haɗin kai, suka zo aka gudanar da zaɓen nan kamar yadda muka sanar cewa za a yi wannan zaɓe a yau 5 ga watan 9 2021. Kuma Allah ya taimake mu, an zo an yi zaɓen nan an gama lafiya, wanda sakamakon zaɓen ya kasance kamar haka. Ni a matsayina na wanda ya kula da shirya zaɓen da kuma gudanar da zaɓen, ga sakamakon kamar haka. Gaba ɗaya an kaɗa ƙuri'a guda 200 da ƙwaya ɗaya gaba ɗayanta, wanda an yi screening na waɗannan membobi gaba ɗaya, an kuma ba su form, sun zo sun shiga, an ba su ballot paper guda 200 da ƙwaya ɗaya. 'Yan takara wanda na chairman zan karanta shi kamar haka. AA Oil ya samu ƙuri'a 68. AA Oil ya samu ƙuri'a 6 da 8, wanda shi a ɗan takara na biyu ɗan Juma na mai gidan bidiyo ya sami ƙuri'a 132, wanda idan aka hada 132 da 68 zai ba ku ƙuri'a 200 daidai. A wannan ƙuri'a na chairman muna da invalid guda ɗaya wanda ba kaɗa shi da kyau da daidai ba.
wacce aka soke,
Sai treasurer akwai waɗanda suka tsaya takarar treasurer, wanda yasa akwai Awal 'Yan Kwashe, wanda shine yake da ƙuri'a 66. Sai Hajiya Hindatu Yawuri ta samu ƙuri'a 122. Su ma gaba ɗaya idan ka bi za ga abinda muka sami invalid guda 13 a wannan zaɓe da aka yi na treasurer. Hajiya Hindatu Yawuri ita ce ta ci ƙuri'a, ta ci wannan kujera na treasurer. Sai PRO na? Chairman wanda ya ci zaɓe, to an gyara, shine Dan Jiwo mai gidan bidiyo, kamar yadda muka ce na da ƙuri'a 132. Sai PRO1 wanda muna da mutum biyu, akwai a Hashimu Adamu, shine ya samu ƙuri'a 74. Sai kuma Sani a Cifasi yana da ƙuri'a 118, wanda Sani a Cifasi shine ci wannan kujera na PRO1. Muna da invalid guda 9 a wannan zaɓe da aka yi. Sai PRO2 muna da Yusuf Gambo Turunku, wanda shine ya sami ƙuri'a 68. Sai Sani Mai Nasibi ya sami ƙuri'a 124. Shi ma'anan Sani Mai Nasibi shine ya sami wannan kujera na PRO2. Muna da invalid guda 9 a wannan zaɓe na wannan kujera. To sai kujeran woman leader. Woman leader mun sami akwai Maman Suraya na Mando, tana da ƙuri'a 62. Sai Uwale Sabon Kawo ta samu ƙuri'a 94. Ita Uwale Sabon Kawo ita ce ta sami wannan kujera na woman leader na wannan ƙungiya. An samu invalid na wannan kujera guda 45. Sai assistant woman leader. Assistant woman leader muna da Fauziya Adamu, wanda ta samu ƙuri'a 48. Sai Balaraba Abdullahi, ita ta samu ƙuri'a 114.
Wanda a nan Balaraba Abdullahi ita ce take da wannan kujera na assistant woman leader. Mun samu invalid a wannan zaɓe guda 39. Sai welfare officer. Welfare officer muna da Ibrahim Abdullahi German wanda yana da ƙuri'a 80. Sai Mansur Baban Sadiq wanda yake Kwaro ya samu ƙuri'a 107. An samu invalid 14. Sannan sai shi Mansur Baban Sadiq shi ne ya samu wannan kujera. Sai auditor muna da Musa Abdullahi Zidan, shi kuma ya samu ƙuri'a 63. Sai Alasan Tata, shi kuma ya samu ƙuri'a 112. Alasan Tata shi ne ya samu wannan kujera na auditor. Invalid da aka samu a wannan kujera mun samu ƙuri'a 26. To.
Da Allah ɗan saurara da Allah.
Da Allah, kamar shi auditor nan kuma akwai matsala. Shi wannan me sunan shi Zidane shi ne ya samu wannan kuri'un, ba shi wannan na an juya abin
An juya ne?
An juya ne. Juyawa aka yi.
Da Allah ku ɗan saurara.
Na agent ɗin.
Ina agent?
Ko a wuri na ma abin da ya.
Ina agent?
Okay. Kawo record ɗin kan.
Zo ka ba mu na Alasan ta.
Nawa ne Alasan?
63. Yawwa.
Ok. Musa Abdullahi Zidan, da mana kai. A'a, da Allah ka bari mana. Haba. Zo mana.
To shi na ɗaya yake.
Sai Musa Abdullahi Zidan, waye agent ɗin shi?
Na agent 112.
Nawa ne Musa Abdullahi Zidan?
112.
Ok, to an juya ne.
Ok, an juya ne ke.
Eh.
Na gane. It was an oversight.
To a yi haƙuri a wajen auditor, shi wanda ya ɗauka mana rekodin ya juya. So a yi haƙuri, shi Musa Abdullahi Zidan shi ne ke da ƙuri'a 112. Sai Alasan Tata shi yake da ƙuri'a 63. Shi idan aka haɗa gaba ɗaya invalid da muke da shi a wannan kujera da aka kaɗa, muna da invalid 26. So wannan shine ƙuri'an da aka kaɗa gaba ɗaya a wannan kujera. Kamar yadda muka sanar.
Kar ka manta, akwai discipline unopposed.
Eh, ai akwai wanda suka ci dama. Eh, shi muna da kujeru. Ina sunayensu? Ba ka fito da su ba? To, a dai muna haƙuri, akwai sunar. Assalamu alaikum. Akwai kujeru guda shida wanda sun sai fom, babu wanda ya zo ya sai fom tare da su, wato sun sami kujerun babu abokan hamayya. Na farko muna da vice chairman wanda wannan kujera yana hannun Gwani Ɗanladi Mai Ismi, wanda shine samu wannan kujera. Sai Ayuba Mai Gida da ke Jaji, shine financial secretary. Sai sakataren ƙungiya wanda Badamasi Abdullahi shine ya samu wannan kujera, ya siya babu hamayya. Sai Hawawu Abdullahi, ita ce assistant secretary na ƙungiya. Sai kuma Bashir Rabiu a Sarki shine organizing secretary. Sannan sai na shida shine Abdullahi Aliyu Lere, wanda shine discipline na wannan ƙungiya, wanda ya ci babu hamayya shi ma insha Allahu. To, kamar yadda muka faɗa, a yau a yanzu nan ma muna tare da babban lauyanmu wanda shine zai rantsar da waɗannan bayan Allah a kuma ba su Shahada a yi musu handing over daga yau 5 ga wata na 9, 2021. Su tsofaffin shugabanni, ko in ce shugabanni wanda za su bar gado a yau ɗin nan, wanda suke ƙarƙashin jagorancin Malam Murtala a Chopping the rice, yawa chopping the shinkafa, yanzu za su koma gida su huta, sai kuma sababbi a ƙarƙashin ɗan mai gidan bidiyo za su zo su karɓi kujera a yau ɗin nan insha Allahu. Allah ya taimake mu. Za mu sa shi babban lauyanmu zai zo zai rantsar da su.
Kamar yadda Cika Soro ya yi magana, idan na ce ni, za ku faɗi, kowa zai faɗi ni, sai kowa ya sa sunan shi a wurin. Sannan idan na zo wajen matsayin mutum, a matsayina na kaza, sai kowa ya faɗi matsayin shi a wurin, sai mu ci gaba har mu gama. Yawwa, gaba ɗaya za mu yi ni.
Wato da ya ce ni ɗin nan kawai kowa sai faɗi. Gaba ɗaya mu ne. Ba bin layi ba ne.
Ba layi ba ne, gaba ɗaya kowa zai faɗi.
Suna ne kawai kuma banda mukami, in ya zo wajen mukami zai faɗa.
Yawwa, eh, ni, yawwa, in na faɗi ni, kowa ya faɗi, ya ci faɗi ni, sannan ya faɗi sunan shi kawai, ba daban-daban za ku yi ba. Ni.
Kawo woman leader.
Na ɗauki alkawari a matsayina na cewa zan yi aiki bisa tanaje-tanade na tsarin mulkin ƙasa Najeriya na shekarar 1999. Haka kuma zan yi biyayya da waɗansu dokoki na ƙasa. Bugu da ƙari, zan yi biyayya da dokokin da suka shafi ƙungiyarmu da kuma sharuɗan da suka shafe ta. Kuma a lokacin gabatar da aikina ba zan nuna bambanci ba kowane iri tsakanin waɗanda nake mulkinsu, domin tabbatar da ci gaba da kuma samun karuwa na walwala da jin daɗi na 'yan ƙungiya da kuma sauran mutane. Allah ka taimake ni.
Za ka kira.
Kaɗan wai gonan. Juya nan ɗan Juma. Marafa.
Fa bidiyo nake yi, bidiyon ma kuma
Yayi. Gwani, ka juya nan.
Dan Allah ku ɗan yi baya.
A juya nan, gwani.
Allah ku ɗan yi haƙuri, kamar wannan sata. Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ba da masu kawai ko? Sai biya ya kai ko?
Yawwa. Hajiya, ɗan haƙorin, juyo da haƙorin nan.
Ai duka matan za ka iya yi musu.
Ɗan tsaya.
Sarkin Ado, a miƙa mana ke tukuna.
Wanda ya rubuta Da shi za mu ba da.
Kawai ko?
Yawa, da Allah yanzu dama mu daga iyayen ƙungiya akwai abin da muka shirya musamman don mu karrama shi tsohon shugaba da zai bar tafiyan nan daga yanzu, zai bar shugabanci, shugabancin ba. Mun shirya za mu karrama shi yanzu, za mu ba shi certificate na wannan kwazo da ya yi, ya riƙe ƙungiyar nan Har ya sa aka yi zaɓe. Muna godiya ƙwarai da gaske daga wurinmu iyayen ƙungiya da sauran shugabanni, muna godiya ƙwarai da gaske. Yawa, sannan kuma.
Ga barin karanta maka. Ƙungiya ta mabuga waya ta jihar takarda ce ta karramawa wanda iyaye da shugabanni da mambobi na ƙungiya take godiya irin abubuwan da kai da ka riƙe wannan ƙungiya har zuwa wannan lokacin.
Ka fita a hannun.
To Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka a madadin wannan ƙungiya da iyayen ƙungiya. Da iyaye da shugabannin wannan ƙungiya suka ga irin ƙoƙarin da kake yi, suka baka wannan lambar yabo a matsayinka na chairman na kwamiti na wannan zaɓe da aka yi na 2020. Mun gode. Shine sarkin yaƙin Marafa. Sarkin yaƙin Marafa.
Sai Adamu Jaji.
Girmamawa. Ƙungiya ta mabuga waya ta jihar Kaduna da iyayen ƙungiya da shugabannin wannan ƙungiya sun baka wannan lamba.
Mu ji cikakken sunanka.
Alhamdulillah, sunana Injiniya Dan Juma mai gidan bidiyo daga garin Kasuwan Magani, zababben shugaban makirawaya na jihar Kaduna wanda Allah ya baya, wanda aka gudanar da zaɓe a yau.
Na'am. Gashi an gudanar da wannan zaɓe a wannan lokaci ko kuma in ce a wannan rana har an kai ga wato rantsar da ku. Me kake ji, kowane irin alkawari kake da shi wanda kake wa mabuga waya don ganin an samu canji daga irin abubuwan da aka riga aka baro a baya?
To alhamdulillahi, wato wannan rana rana ce musamman gare ni na farin ciki, kuma rana ce mai tarihi, kasancewa tafiyar wannan ƙungiya mun samu shekaru ba mu irin wannan zaɓe na yau ba. Ina mika ainihin saƙon godiya musamman ga 'yan uwa makira waya wanda suka halarci wannan zaɓe da aka gudanar, kuma babban abin farin ciki shine an yi wannan taro lami lafiya kuma an tashi lafiya ba tare da an tsangwama wani ko an cutar da wani ba, kuma duka an yi amfani da dokoki wadda ita hukuma ko kuma kwamitin zaɓe suka shimfiɗa akan wannan zaɓe. Gaskiya wannan abin farin ciki ne a gare ni, alhamdulillah.
A matsayinka na wato sabon shugaba na wannan ƙungiyar, akwai wanda suka rasa wannan mulki.
Na.
Wani yunkuri kai na haɗa ƙarfi da ƙarfe ka tafi da wayannan bayan Allah tare?
To alhamdulillahi, ina jin duk wanda ya gan mu a wannan fili na zaɓen nan na yau ya san cewa akwai kyakkyawan alaka tare da ni da wadda ya tsaya kujerar nan muke nema. Amma alhamdulillah a yanzu haka ba ni da matsala da shi, shi ma bai matsala da ni. Saboda me? Saboda yanayin yadda ƙungiya dai buƙata dai a ciyar da ita. Kuma alhamdulillah idan muka taru da duk waɗanda ba su samu nasara ba a wannan zaɓe, ba ni ba ba shi ba, duk wanda a cikin mambobi wanda ba su samu nasara a wannan zaɓe ba, muna roƙo su kwantar da hankalinsu a zo a ba mu haɗin kai, domin da shi da wanda muka yi takara da ni da wanda muka yi takara da shi, dukkanmu manufanmu ɗaya ne, shine mu ciyar da wannan ƙungiya gaba. Dukkan manufanmu kenan.
Na'am, akwai kwamitin da suka yi ƙoƙari wajen shirya wannan zaɓe, wani irin fatar kai da?
Alhamdulillah, kwamiti da suka aiwatar da wannan zaɓe babu abin da za mu ce, saboda wannan ya zama zakaran gwajin dafi, saboda duk wanda ya taho wajen wannan zaɓe ya san cewa wannan kwamiti sun yi abin da ya dace. Kusan zan iya cewa dukkanmu nan kashi 99 cikin 100 mun gamsu da wannan zaɓe da aka gudanar, kuma wannan abin farin ciki ne, domin bisa abin da kowa yake gani babu wani maganan korafi ko a ce wannan ya taho ba a yi mai kaza ba, ba a yi mai kaza ba. Abu ne an zo an sa zaɓen nan an yi shi cikin lami lafiya, sannan kowa ya gamsu da yanayin yadda ya jefa wannan ƙuri'a, babu matsala, alhamdulillah.
Su a matsayinka na shugaba.
Alhamdulillah, waɗanda suka zo na kusa da na nesa muna yi ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa zai koma gidansa lafiya. Kuma har daga nan muna ƙara ba da haƙuri ga duk wanda ya ga an yi wani abin da bai yi mishi ko kuma ya ɓata mai rai. Gaskiya ba laifin kwamitin nan ba ne, ba laifin mu ba ne, haka ne na rayuwa wanda yake duk lokacin da ka tara jama'a ka san zaka iya samun akasi, kuma zaka samu wani ba a yi mai abin da ya yi mai daidai ba. To muna bai wa kowa haƙuri.
Daga ƙarshe, akwai mutane da suke tunanin cewa makira waya ba su da sana'a yi, shine yasa ko da yaushe da an buɗe layi suke kira. Me zaka ce game da wannan?
A to ni ina ganin masu irin wannan tunani, duk mutumin da ya ce makira waya ba su da aikin yi to ya gwada ya gani. Saboda ni ɗin nan yanzu duk wanda muke nan wurin makira wayan nan Mutum ma bai da sana'a ba zai iya yin wannan aikin ba. Aiki ne na ba da gudunmuwa ga duk abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Kuma a nan wurin nake ƙara kira ga mu makira waya, mu san cewa muna da muhimmanci a wurin al'umma, muna da muhimmanci a wurin al'umma, saboda duk lokacin da zaka ɗauki waya, idan baka san abin da zaka faɗa ba, mutane ne miliyoyi suke sauraron ka. In baka san abin da zaka faɗi ba, kai barin zance, to ka sani cewa gobe idan ka ma zo ka kira waya, da ka faɗi sunan ka ma za ka kashe rediyo. Ka ga mutum ka yi mu kanka abin da ba shi ba ne. To muna kira kowa ya yi abin da ya kamata. Kuma maganan sana'a, kowa ya tabbatar da yana da sana'a ya kama wannan harka. In baka da sana'a ka kama wannan harka, wallahi ka faɗo. Abin da zan faɗi kenan. Ubangiji ko kuma ka kasance a wannan wuri, domin ku ne idanun duniya, wanda yake duk wani abin da za a yi, kusan mai buga waya ma bai da wata abu alƙibla takamaimai in ba gidajen rediyo, in babu jaridu. Akwai iyayenmu na ƙungiya wanda yake su ma kan sun sa ido dangane da wannan harka da aka tafiyar. Muna yi ma kowa godiya, kuma yan jarida ku ci gaba da haƙuri da mu. Muna nan za mu saisaita makira waya da masu barin zance da waɗanda suke yin abin da bai kamata ba a cikin wannan harkan, suna ja mana kuma suna ja ma al'ummar mu wani magana da ba shi ba ne. To za mu yi ƙoƙari mu saisaita kowa domin mu ga cewa wannan ƙungiya ta ci gaba.
Insha Allah. Mu ji cikakken sunanka.
To alhamdulillah, sunana Abdulrazak Ibrahim, wanda aka fi sani da Baban Naja da Najib da Abubakar Saddiq AAOL Angon Dosa Kara Junction.
AOL, gashi an gudanar da wannan zaɓe na wato mabuga waya na jihar Kaduna, inda tuni ka faɗi a wannan zaɓe. To gashi mun ga ka rungumi abokin hamayyanka. Me za ka iya faɗa wa masu kallo da saurare?
To abin da masu kallo da saurare, dama shi zaɓe dole ne, kun san abu guda biyu ne. Dole in aka ce zaɓe ne mutum ya dole dama ɗaya ya faɗi ɗaya ya rasa. Kuma dukkan musulmi ya san da wannan, kai kuma musulmi ka san da wannan magana. Saboda haka wallahi ni da Dan Juma ba mu da matsala ko kuma mu taɓa samun matsala da shi ba a matsayin shi na yayana. Dan zan iya cewa in haihuwa ne Dan Juma kusa haihuwa ta, kuma ba mu taɓa samun wata matsala da Dan Juma a rayuwar mu tun da muke harkar ta kiran waya. Saboda haka kuma ko gobe ko jibi muna tare da Dan Juma mai gidan bidiyo 100%. Duk wata gudunmuwa da nake badawa a cikin ƙungiyar nan, insha Allahu ba zan daina ba da wannan gudunmuwa bakin daidai gwargwado. In Allah ya so ya yarda, har baki rai baki rai bakin fama za mu ci gaba. Kuma ina mashi addu'a Ubangiji Allah ya taya shi da wannan jagoranci, kuma sai ya yi haƙuri ya ji ya ƙi ji, dan zai ta jin, dan wannan wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Na farko wannan ƙungiyar ba biya ake ba, amma za ka yi ta samun gutsuru ma can can kaza. To saboda haka dole sai ka yi haƙuri. Ubangiji Allah taya ka riƙo, Allah ya sa kai ma yanda wannan wanda ya kawo ta yanzu ya sauka ya ba da, kai ma Allah ya kai mu lokacin da zaka miƙa ma wani. Allah kuma ya sa muna da rayuwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Sunana Murtala Chofin da Rice, tsohon shugaban makera waya na jihar Kaduna.
Alhaji Murtala, a ƙoƙarinka na wato shugabancin wannan ƙungiya na makira waya, kun yi alƙawarin cewa za ku yi zaɓe na shugaban wannan ƙungiya na makira waya. Gashi Allah subhanahu wataala ya sa an yi wannan zaɓen, inda tuni har an rantsar da wanda ya ci. Me za ka iya faɗa a matsayinka na tsohon shugaba?
Wallahi na ji daɗi, Baban Yusuf, ba don kuma saboda dama gurinmu wannan lokacin Allah ya kawo mana ita, tunda dama mu na riko aka ba mu da zuman lokaci yayi mu yi ƙoƙarin ayi zaɓe, kuma gashi har Allah ya kawo mu lokacin an zaɓa cikakkun shugabanni, kuma gaskiya ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Kun fata na Allah ya sa su yi aiki fiye da ni, kuma da wanda suka ci da wanda ma suka faɗi, to muna ba shawaran a zo a haɗa kai domin a tafiyar da ƙungiyar gaba ɗaya. Mu da mun ci gaban ƙungiyar muke so. Kuma na sauka, amma ba fa na ba ƙungiya ba ne, ina na a cikin ƙungiya, ina matsayin memba. Duk lokacin da aka nima gudunmuwa na zan bayar 100 bisa kan 100, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yawwa.
Sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Buhari Ibrahim, amma an fi sani na da Gwani Ɗanladi Mai Ismi.
Malam Gwani, a yau aka gudanar da zaɓen wato shugabanni na makira waya, inda tuni ka ɗare kujeran mataimakin shugaban wannan wato ƙungiya na jihar Kaduna. Yaya kake ganin yadda zaɓen nan ya kankama, sannan wani yunkuri za ka yi na matsayinka na sabon mataimakin shugaba wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan muna godiya ga wannan iyayen ƙungiya da kuma shugabannin ƙungiya na riko da ma ku 'yan jaridu da kuka samu daman wannan halarta. Lallai wannan zaɓe ne zaɓe wanda zai zamanto cewar dole a ɗaura ɗammara ta gurin cewar musamman masu kiran waya a kafafen yaɗa labarai suna da muhimmanci. Ya kamata su ƙara sanin muhimmancin kansu, su kuma san me ya kamata su faɗi domin su jawo ma ainihin ita wannan kafar mutunci da su kansu da ƙaramar hukuma da jiha da ainihin ƙasa ma da suke ciki gabaki ɗaya. Wannan dalili yasa aka ga cewar buƙatar a ga iri-iren mu ɗin mun shigo cikin wannan tafiya a matsayin mu na waɗanda mun ɗan kwana biyu muna kiran waya a kafafen yaɗa Labarai muna sharhi, kuma alhamdulillahi muka shigo, kuma Allah ya ba mu nasara.
A yanzu wani yunkuri za ku yi na wato ganin cewa kun tafiyar da mabiyanku salin alin a cikin wannan?
To, yunkuri ko shine za mu iyakar ƙoƙari mu tafiyar da al'amura bisa adalci, domin duk abin da za ka yi in babu adalci ba za ka samu nasara ba. So za mu yi ƙoƙarin yin adalci, mu zauna da waɗanda suka yi nasara da waɗanda ba su yi nasara mu duka gabaki ɗaya dai a haɗu a taimaki juna. Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, sannan hannu da yawa maganin ƙazamar miya. So duk abin da za mu yi, za mu yi bisa adalci kuma bisa ainihin kyautatawa da ƙoƙarin jawo ma kanmu mutunci da kuma kafafen yaɗa labarai da suke ba da dama a kira a tofa albarkacin baki ko a ba da wata gudunmawa, su ma mu kare mu waɗannan kafafe, domin idan har mutum ya yi wani abu da ba daidai ba akan iya cin wannan kafar tara. Kaga makirin waya ya ja ma kafar wata matsala. Saboda haka za mu iyakar bakin ƙoƙari mu ga mun yi abin da ya dace tun daga kansu membobi akan yanayin yadda za su riƙa ba da gudunmawa. Masha.
An yi haƙuri.
Wale Sabon Kawo.
Hajiya Wale, kin lashe kujera ko in ce kin dawo kan kujeran ki na shugabar mata na wannan ƙungiya.
Haka yake. Eh.
Me za ki faɗa wa masu kallo da saurare game da
To, wannan rana rana ne ta farin ciki a gare ni gaskiya, tsakani da Allah na yi godiya, na yi farin ciki da wa'anda suka zaɓe ni. Ina godiya ga Allah da ya nuna min wannan cin zaɓe kashi na biyu. To, Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya sa a gama kuma da kuka.
Sunan malamin?
To, sunana Sani a Cifa Sira Fanguza, direban mota da ke tashar mota Kawo.
To Sani a Cifasi, wani wato matsayi ka tsaya takara a wannan ƙungiya na makira waya na jihar Kaduna?
To, na tsaya takarar PRO ne na cikin wannan ƙungiya.
To gashi Allah subhanahu wataala ya baka nasarar ɗarewa kujerar wannan PRO. Wani yunkuri kai na wato ganin cewa ka haɗa kan makira wayan nan a matsayinka na PRO?
To, ni an Allah da ina sa ran insha Allah, ganin yadda muka ga irin kalubalen da aka samu a can baya, akwai irin wasu korafe-korafe da ake dangane da PRO, kuma hannun tunanin cewar tunda ni aiki na ne, kuma ni a yanzu ni ne PRO na Kawo, na san me ake nufi da PRO, domin me na riƙe PRO shekara 8, shi yasa na tunanin cewa zan iya riƙe wannan mukami, kuma na san irin kalubalen da aka samu a can baya. Yanzu kuma insha Allah zan san da za insha Allah wancan korafe-korafen da ake yi ba za a same shi ba da yardan Allah, da fatan Allah da.
A sunana Sani Mai Nasibi Mai Shago, Unguwar Shanu, Kaduna.
Sani Mai Nasibi, wani takara kai?
Alhamdulillah, na tsaya takara na PRO2 na ƙungiyar makira waya na jihar Kaduna. Kuma
A matsayinka na sabon PRO na wannan ƙungiyar, gashi Allah ya baka nasara, wani me zaka faɗa masu kallo da saurari game da wannan zaɓe?
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya bani wannan kujera na PRO2 na ƙungiyar makira na jihar Kaduna. Kuma nauyi ne wanda Allah ya dora mana. Ni kira zan iya ƙoƙarin ganin cewar watan wannan nauyi da Allah ya dora mana ganin cewar mun sauke, don wannan wani nauyi ne, ba wai kuɗi ba ake biyan mu ba, aikin sa kai ne, kuma wani abun dole sai kai da kuɗinka. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka halarci wannan abu.
Cikakken sunanki daga bakin ki albarka.
Sunana Hajiya Hindatu Yawuri daga Badarawa.
Hajiya Hindatu, gashi an fafata wannan zaɓe a yau a Lahadi, wani matsayi kika samu?
Na fito takarar treasurer.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya baki inda tuni har an rantsar da ku. Me zaki faɗa wa masu kallo da saurare musamman game da abubuwan da ya faru a wurin wannan zaɓen?
To, alhamdulillahi, mulki dai Allah ke ba da shi. Kuma na gode ma Allah, na gode ma jama'a. Saboda dai wannan takara jama'a suka sai mun fom, suka ce lallai sai na tsaya. Aka kada aka raya dai, daga baya suka rinjaye ni na amince na tsaya wannan takara. Kuma alhamdulillahi sun nuna min ana tare. Kuma wannan shi ya nuna min cewa duk inda kake tare da jama'a, halinka baya ɓoyuwa, kuma mutane suna sane da halin da kake ciki da halayenka da sauran wasu abubuwa game da kai. Shi yasa na gode ma Allah, na gode ma jama'a waɗanda suka bani goyon baya da haɗin kai, da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, don abin ma ni ya bani mamaki, har da waɗanda ban sani ba. To, alhamdulillahi, ina fata Allah Ubangiji ya taya mu riko da ni da sauran abokanan da abu na takarana da suka samu wannan mukami. Ina fatan Allah Ubangiji ya taya mu riko ga baki ɗaya, Allah ya ba mu ikon yin adalci ga baki ɗayan mu.
Bari mu ji cikakken sunanka.
Da sunana Abdullahi Aliyu Lere.
To Malam Abdullahi, an fafata zaɓe, a wani matsayi ka tsaya takara?
Ya wato mai tsawatarwa.
To Allah ya baku nasara. Yaya kake ji a wannan rana daga shi Allah ya baka nasarar ɗarewa wannan kujera?
To alhamdulillahi, wato ba tsarewa na kujeran ma ya fi daɗi ba, saboda kusan shekara 4 kenan ana ƙoƙarin a yi zaɓen nan bai yiwu ba, ana za a yi, za a yi, ba za a yi ba, yau dai Allah ya kawo mu an Kuma alhamdulillah an yi cikin kwanciyar hankali da natsuwa, kowa kuma ya yana farin ciki, da wanda suka ci da wanda suka basarci ba, duk ba faɗi suka yi ba, kowa na cikin farin ciki, alhamdulillah.
To wani yunkuri kuka yi na ganin cewa kun haɗa kan makira wayan nan domin a gudu tare a tsira tare?
Eh to ai da ma kullun kiraye kiraye mu kenan, a duk wanda ya tsaya takara ya ci, wanda ya tsaya takara bai ci ba, duka ba wanda ya faɗi. Ana yi ne don ci gaban al'umma. Dama muna ba al'umma gudunmawa ne, ba tun da waɗansu ba za su iya kirawa gidajen rediyo ba, to kusan muna magana da yawun wasu, to ba za mu duba personal abin nan ɗin ba, za mu riƙa ɗan abubuwan da ra'ayoyin da mutane ne ke fahimta magana akai. So muna fatan kowa da kowa ya dawo mu sake sa ƙungiyar na wata turba wanda za a sha mamakinta nan gaba, za ta haɓaka a nan gaba.
Bari mu ji sunanka.
Sunana Muhammadu Nura Salisu, wanda aka fi sani da Annur Mai Hoto Badarawa, kuma tsohon ciyaman na wannan ƙungiya ta makira waya.
To Annur Mai Hoto, a ƙoƙarin ku a matsayin ku na tsofaffin shugabanni, wato kun yi yunkuri na ganin cewa wannan ƙungiya an fara yin cikakken zaɓe kamar yadda sauran kungiyoyi ke yi. To Allah ya kawo mu lokacin da an yi zaɓen nan wanda tuni har an rantsar da sababbin shugabanni. A matsayin ka na ɗaya daga cikin wato tsofaffin shugabannin nan, me za ka iya faɗa ma masu kallo da saurare musamman game da wannan zaɓe da aka yi?
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu ikon ganin wannan rana. Zan yi amfani da wannan dama in yi jinjina ta musamman ga su tsofaffin shugabanni wanda suka ba da mulki a yau, sannan kuma in yi jinjina ta musamman ga shugabannin zaɓe, sannan kuma iyayen ƙungiya wanda suka jajirce, suka yi ruwa suka yi tsaki ganin wannan abin ya tabbata. Gaskiya yau ina cike da farin ciki ganin yadda wannan ƙungiya ta taso, ake ta cece kuce, ake ta cece kuce, gashi Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abun. To abun godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma a kirana a nan shine da wanda suka shiga takara, da wanda suka ci zaɓe, da wanda ba su ci zaɓe ba, wannan ƙungiyar da ya guda ɗaya ce, ƙungiyar makira waya ta jihar Kaduna, ita ce duk abin da muke yi. Dan baka ci zaɓe ba, to kai ƙoƙari ka zo a haɗa kai a tafi tare domin a ci gaba da gudanar da ayyukan ita wannan ƙungiya. Salamu alaikum.
Bari mu ji sunanka.
To sunana Bashir Murtala Maza wajen Rigacikun, kuma ni ne chairman na gudanar da zaɓe na ita wannan ƙungiya da aka gabatar.
To a gashi an gudanar da wannan zaɓe na wato shugabannin makira waya na jihar Kaduna. Yaya kake ganin yadda wannan zaɓen ta kasance?
Wato gaskiya abu na farko da zan fara cewa sai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wato shi da abin da ka dogara da Allah, wato a kwana tashi sai ka ga riba abin. Wato in ka kalla irin abubuwan da ya wakana a yau, wanda ke gaskiya ba wai gani ba ga duk wani wanda ya zo wurin ya yi farin ciki bisa yadda aka yi wannan abin cikin natsuwa, aka yi cikin lumana, wanda ke ita wannan ƙungiya da ba taɓa gabatar da zaɓe a ita wannan ƙungiya ba. Wannan shine karo na farko, kuma mu muka jagoranci wannan zaɓe, kuma alhamdulillah an yi cikin yadda Allah, an yi cikin farin ciki, kuma nan ko ka kalla kowa za kowa cikin farin ciki ya gudana game da shi wannan zaɓe da aka gudana.
Mun gode.
Sunana Balaraba Mai Kemis Kinkinau.
Hajiya Balaraba, an yi zaɓe, kin wani matsayi ya kika so kika hau?
To, matsayina na assistant woman leader.
Na'am. To wani yunkuri zaki yi wurin ganin cewa kun haɗa kan matan wannan ƙungiya na makira waya na jihar Kaduna?
To, insha Allahu zan yi daidai bakin gwargwado na da waɗanda ma suka sauka da na yanzu, duk mu haɗu mu tafiyar da ƙungiyar cikin lumana da ƙaunar juna, mu samu abin da za mu ci gaba a tsakaninmu. Insha Allahu.
To da farko sunana Hawwa Maman Zainab Makafira Sarauniyar Katsinawa, mataimakiyar sakatare na mabuga waya na jihar Kaduna.
To gashi kin ɗare wannan kujerar, yaya kike ji?
To Allah ne ya kawo ni da mutane da suka kawo gudumawa suka zaɓe ni. Ina musu godiya, ina ma kowa fatan alheri, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya lau. Mun gode musu da iyayen ƙungiya.
Ji cikakken sunanka.
Sunana Ambassador Kabir Ɗanladi, Marafan Gonin Gora, walin gundumar Tudun Wada Kaduna, sarkin yaƙin Sabon Garin Ikara, kuma Ciroman KKB.
Menene wani matsayi kake da shi a wannan ƙungiya na makira waya?
To alhamdulillah, ni uba ne a cikin wannan ƙungiya ta mabuga waya ta nan jihar Kaduna.
Na'am. To a ƙoƙarin ku gashi a yau an gudanar da wannan zaɓe. Me za ka iya faɗa ma masu kallo da saurare musamman ga da abin da ya faru a wurin wannan zaɓen? Da kuma kiran da za ka yi ma zaɓaɓɓun su shugabannin da kuma tsofaffi waɗanda suka rasa.
To gaskiya sai mu gode ma Allah kasancewa an gudanar da zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. A duk wani ɗan takara da ya tsaya takara wanda bai yi nasara ba ya nuna farin cikinsa, ya kuma yi mubaya'a ga waɗanda suka samu nasara ko kuma wanda ya kada shi a wannan zaɓe. To alhamdulillah, a shugabanni da suka gabata Sun yi ƙoƙari iyakacin bakin ƙoƙarin su na ganin cewa ƙungiyar har ta kawo wannan lokaci da Allah ya sa aka yi zaɓe. Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma waɗannan zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya ba su nasara, muna taya su murna. Kuma da yake mu iyaye ne a ƙungiyar nan, dole ne mu kira taro nan gaba domin mu ƙara wayan musu da kai da kuma jawo hankalinsu akan yadda za su tafiyar da ita wannan ƙungiya. Kuma kamar yadda kuka gani ku 'yan jarida, a gaskiya zaɓe ne wanda an yi shi cikin lumana, ba wani magu-magu, kuma duka 'yan takarar nan sun amince da wannan sakamakon zaɓe da aka gudanar. Duka al'umman da suka gudanar da wannan zaɓe, daga kan mu iyayen ƙungiya da kuma su kwamiti na wannan zaɓe da su 'yan takara da mambobi da dukkan ku 'yan jarida da kuma jami'an tsaro da kuka zo wajen wannan waje, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya sa su kowa ya koma gidan shi lafiya.
Bari mu ji cikakken sunanka daga bakinka.
Amma a'udhu billahi sabil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Baba Kasim Ibrahim.
Na'am, menene matsayinka a ƙungiyar mabuga waya na jihar Kaduna?
Ni memba ne na ƙungiya mabuga waya na jihar Kaduna.
To a ƙoƙarin ka ka sha alwashin cewa wannan ƙungiya na mabuga waya sai an tabbatar da an yi zaɓe kamar yadda sauran ƙungiyoyi suke yi. To a yau Lahadi Allah ya sa cikin ikonsa an yi wannan zaɓen. Yaya kake ji biyo bayan wannan zaɓen?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana yau, kuma kai shaida ne, ko kuma in ce ku shaida ne, da kuwa ga fara da kuwa ga tashi. Wannan zaɓe an yi shi halin salin cikin kwanciyar hankali, kuma Allah ya zaba da shugabanni na dindindin ba irin na riko ba. Kuma abun daɗi a gare ni shine kamar yadda ka faɗa, na sha alwashi cewa lallai sai an tabbatar an wannan zaɓen, kuma kamar yadda ake cewa an ce a jajirce, to kaga jajircewan ta zo ƙarshe yau. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sa aka yi wannan zaɓe lafiya, aka gama lafiya.
To biyo bayan cewa wannan zaɓe ya sha gwagwarmaya, inda a baya wasu na ganin cewa kaman ba za a iya ba. To an dai yi zaɓen, wani kira za ka yi masu zaɓaɓɓun waɗannan shugabanni da kuma tsofaffin da suka rasa?
To alhamdulillah rabbil alamin, kamar yadda ka faɗa, an sha alwashin ba za yi wannan zaɓen, ya kai shekara 3 ana ce za a yi yau ne, za a yi gobe ne. In ba ga manta ba, an yi ta gwagwarmaya a kafafen labarai akan cewa musamman da ni Baba Kasim a matsayina na tsohon uban ƙungiya na da, don da ina cikin iyayen ƙungiya, amma wani su dalilai ya sa na ce na fita daga uban ƙungiya, yanzu ina matsayin memba. Kuma in baka manta ba, ni ne na fara kada zaɓe a matsayina na memba na ƙungiya. To kira da zan mabuga waya shine yau dai sun gani, kowa ya ga yadda aka yi tururuwa aka zo wajen wannan zaɓen, ya nuna alaman ana son ƙungiyar kuma alaman ana tare. Saboda haka yadda aka zo aka yi wannan zaɓen, ina so a ba da goyon baya ga shugabanni da suka ci zaɓe, a musu biyayya, kuma Allah sa su yi riko na adalci. Sannan kuma ina kira ga wayanda ba su samu nasara ba, ita zaɓe haka take dama, in aka ce mutane biyu suna takara dole ne mutum ɗaya zai samu. Kuma duk lokacin da ka shiga wannan takarar kana tare da mutane, wa lokaci wa loka faɗi, saboda faduwan ba wai gazawa ba ce. Sannan kuma wanda ya ci ba wai ya fi kowa iya ba ne. Wannan ba makaranta ba ne aka shiga aji aka yi jarabawa wani ya ci a bare kaza. Wannan ra'ayi ne na mutane. Saboda ga mutane sun zabi ra'ayinsu, waɗanda suka ci din su rungumi waɗanda suka faɗi, su san cewa ba wai faɗuwa suka yi ba, wani abu ne wanda ya zama wajibi a nemi mutum ɗaya a cikin mutane biyu suna takara. Saboda haka ina kira da wanda suka ci da wanda ba su samu nasara ba, duka sun ci, don duk ana cikin kungiyan. Saboda kawai shugabanci ne, ba wai sun ɗara kowa ba, kawai dai ya zama wajibi muna da addinan nan, ko musulmi ne ko krista, in aka ce ko da mutane biyu suna tafiya dole sai an samu shugaba. Shi yasa suka zama shugabanni, ba wai sun fi wayansu ba ne. Saboda haka a yi haƙuri a rungumi juna don wannan ƙungiya ta sake ƙarfafa fiye da da.